أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها. تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da safiya. Muna wannan yini na takwas ko na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan, a wannan shekara ta 1444, kuma wadda ta yi daidai da ainihin wato 30 ga watan March, haihuwar Annabi Isa shekara 2023. A wannan majalisi, majalisu Anas ibn Malik, wanda aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Maitaya, a wannan rukuni na Makera a garin Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna ta Najeriya. Muna karatu cikin littafin Allah Ta'ala, Alƙur'ani mai girma, da bibiyar ma'anoninsa a wannan littafi Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an. Ɗan uwa masu girma, masu karamci, masu albarka, ya gabata mun ce wannan sura babban sakonta taimaka ma iyaye wajen sanar da su hanyoyin da za su bi wajen tarbiyyan ƴaƴayensu. A jiya mun karanta tarbiyya ta farko, shine wajibi ne iyaye su kula da tarbiyyar ƴaƴayensu ta ɓangaren aqida, ta ɓangaren tauhidi. A alakanta zukatan yara zuwa ga Allah. Yara su zama sun san Allah, suna yin abu don Allah, suna bari don Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillahi wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Duk wanda zai kaunaci wani don Allah, ya ki wani don Allah, in zai bayar ya bayar don Allah, in zai hana ya hanawa don Allah, Annabi ya ce imaninsa ya me ya cika. Me mahallu shahid a cikin hadithin shine duk gaba sai kaji Annabi ya ce lillah, lillah. Haka Allah ya ma Annabi tarbiyya ce fasalli li rabbika wanhar. Haka ya ce masa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, sai ya ce mene? Lillah. Kenan a koya ma Allah, a koya ma yara yi don wa? Yi don Allah. A samu ikhlasi, a kimsa ma yara ikhlasi a cikin zuciya. Wa ma umiru illa liya'budullaha me mukhlisin. Duk wani yana daga cikin haƙƙin ƴaƴa akan wane? Iyaye. Su tsare musu aqida, su takaita rayuwarsu akan aqidar Annabi da sahabbai. Kada a bar yara suna aqida ta ƴan bid'a, suna kwashe-kwashe da kage-kage a cikin addini, suna yin ababe marasa asali. Kada ba su da aqida irin ta cin mutuncin manyan mutane, cin mutuncin magabata, cin mutuncin sahabbai da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ba su da aqida irin ta ƙaryata da suka da sa kafa a shure hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan ba daidai ba ne. Saboda iyaye, haƙƙin ƴaƴa ne akan ku, ku koya musu, ku tarbiyyance su aqida ta musulunci. Wannan ya gabata a jiya, faɗin Luqmanu ga ɗansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka me la zulmun azim. Za mu tafi tarbiyya ta biyu insha Allah ta'ala a aya ta 14 namu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Ubangiji ta'ala ya ɗora a cikin haƙƙin ‘ya'ya akan iyaye, ita ce tarbiyya mafi girma bayan haƙƙin Allah ta'ala, wato a tarbiyyanci yara su san haƙƙin iyayensu da suka haife su. A cikin haƙƙoƙi Haƙƙi mafi girma shine haƙƙin Allah. Haƙƙi na biyu, haƙƙin iyaye. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wani sahabi Mu'adh ibn Jabal, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, sai ya ce masa ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Shin ko ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ka san haƙƙin bayi akan Allah? Mu'adh ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon Allah su suka fi kowa sani. Annabi sai ya ce ma Mu'adh, haqqullahi 'ala al-ibad, haƙƙin Allah akan bayi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. An ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Shine su riƙe shi a matsayin abin bauta, bauta a matsayin ya cancanta a yi mai a bauta masa. Mun faɗi jiya cewa Allah ana bautansa ne bisa mene cancanta, domin yana da abin da ya kamata a bauta mishi saboda su. Duk wanda za a bauta masa a duniya ana bautansa ne ba don ya me ya cancanta, domin ko halittan wanda zai bauta masa ɗin bai ba, shi ko Allah shi yayi mai bautan, shi ya ɗauki nauyin mai bautan, shi yake rainan mai bautan, shi ya ci gaba da kulawa da mai bautan. Ashe ko shi ya fi cancanta a yi mai a bauta masa. Ya ce haƙƙin Allah akan bayi su bauta masa ba tare da sun yi masa mene shirka. Sai ya ce wa ma haƙƙul ibadi ala Allah, wajen magana haƙƙin bayi akan Allah sai ce Allah yu'adhiba man la yushrika bihi shay'a. Allah ba zai yi azaba ba ga duk wanda bai masa shirka ba. Mu'azu ya ji maganar da daɗi cewa duk wanda ya mutu ba shirka ba azaba. Mu'azu ya ce afala ubashirun nasa ya Rasulullah, shin bana je in ma mutane bishara ba in ce in dai sun bar shirka ko da suna sauran sabo za su aljanna? Nabi ya ce a ala tubashiruhum fayattakilu, kar ka je kai musu bishara da wannan magana sai su dogara su bar shirka amma su ta sauran watsewa sai su ɗauka za su aljanna akan haka. Halali sauran zunubai Allah ta'ala bisa ganin damansa ne zai yafe ma bawa, ba bisa kana yi a ce eh tabbas kana sauran zunubai ba shirka ba a ce za a yafe ma wannan, sai Allah ya ga dama, tunda ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana yafe abin da ba shirka ba ga wanda ya so. Suraka haƙƙi mafi girma akan bawa shine mema? Shine mema? Haƙƙin Allah mafi girma akan bawa shine me? Bauta masa shi kadai ba tare da shirka ba. Wa qawluhu ta'ala, Allah ya ce wa wasaina al-insana biwalidai. Hakika dan adam ni ke dukkaninmu, Allah ya ce mun yi ma dan adam wasiya, mun masa wa'azi, mun ja kunnansa, mun ja hankalinsa. Biwalidaihi, game da zamantakewan shiga wane iyayensa guda. Kenan bayan ya ba Allah wa haƙƙinsa, lallai sai ya waiwayi iyaye kuma, ya waiwayi uwa, ya waiwayi uba, ya ba su haƙƙinsu da ke kansa. Uwa da uba wasu manyan ginshiƙai ne a rayuwar ɗa, domin su ne sanadiyar samuwarsa. Mahaifin ya wahala, mahaifiyar ta jigatu, an bi matakai matuƙa kafin a samar da shi. Da ana ɗaukan alƙalami da takarda don a yi rubutu kamar matakan da aka bi kafin kai ka zo duniya, har ka zo ka zama wanda za a nuna ka a ce wane, wallahi sai ka ce lallai ba ƙaramin aiki aka yi ba. Lokaci irin wannan ba zai iya ambata dukkanin wahalhalun da ake sha ba na a samar da ɗan, har a raini ɗan, har ya kai inda ya kai, har ya zama abin amfani, har a iya faɗinsa, har a iya nuna shi. Amma kam su iyaye sun san irin wahalhalun da suka shi. To ballantana kaga an haifi ɗa ɗaya, wata ta haifi ɗa har 10, wata har 12, akwai mai ‘ya'ya 15. Ka gaya mun, ita a rayuwa gaba ɗaya bata huta ba. Gaba ɗaya bata huta ba. Mahaifin gaba ɗaya bai huta ba. Wani fa ana renonsa ake samun cikin ɗan uwansa.
A fara neman hanyoyin dabara, wai a ya fice wancan ne, koko ya za a yi da wannan? Kaga ana rainan na waje, ana tarerayen na ciki. Asibiti kuwa an riga an kulla da asibiti kenan. Kuɗi ko ai ta kashe su. Ita kuwa ta riga ta shiga yanayi. Dab da za a haifi wancan a yayi wannan. Kaga bai ma cika kumari ba yadda ya kamata. Ya ta wasu zawo, wani sai wata uku yana zawo. Wata uku yana zawo. Ɗakin ta ƙarni, zannuwanta kullum wari. Da an shigo a ce, ki wallahi ɗakin ki bai rabo da ƙarni, shi yasa ban san zuwa gidanki. Ta ce to ya na iya, ba komai, komai mai lokaci ne, wata ran ba za a ji ƙarnin ba. La ilaha illallah. Wata tana samun juna biyu sun yi sallama da ruwa, in ko ta sake ta sha ruwa sai ta yi amai. Ruwanta mai kala, zobo-zobo, jinja-jinja, na kwalba na kwalba. In akwai kuɗin siya ta zauna lafiya, in ba kuɗin siya tana iya wuni wallahi bata ci abinci ba. Saboda kai ɗan tatsitsi ɗan tayi, ka rikita mata tunani, ka juya samanta da ƙasanta gaba ɗaya. Wata ba ta rabo da cingam, wata ba ta rabo da farar ƙasa, sai ta tauna ƙasa. Wata ba ta da zaman lafiya sai da goro a baki. Wata ba ta da zaman lafiya sai ta je ta buɗe masai, ta buɗe baki ta yi haka. Iyayena, wannan magana haka ne? Wata ƙasar nan da kake gani ana taunawa, ake takawa, shi take zubawa a baki tana tsotsan shi da mai ruwan ƙasan. Shi yasa ba ta iya shan ruwa sai na randa, saboda yana mata ƙanshin ƙasa. Wai fiyo wata, wai faro wata, wai wane ne, wallahi ba zai shawu ba sai ƙasa mai ƙanshi, sai ruwa mai ƙanshin ƙasa. Za ta iya dafa abinci mai daɗi, amma sai dai a ci. Na taɓa dawowa gida aka ce min ba a ci komai ba, tausayi ya kama ni. Kuma sai da na gama cin nawa abincin aka ce ba a ci komai ba. Na ce me za a ci? Sai ce ban san wahalar da kai. Na ce a taimaka a gaya mun duk inda yake zan nemo shi, sai dai in ba a samu. Aka ce gwaiba ake so, kuma ƙarfe 8 na dare. Gwaiban kuma wai wasu manyan nan su ake so, wanda ake ɗan yayyankawa na gidan gona. Da na fito ina tambaya, ba wanda ya san inda za a samu gwaiba. Kun san inda na samu gwaiba? Kwanan Maimuna Gwarzo. In ka je Maimuna Gwarzo za ka yanko haka. Nan akwai wani mutum ƙwaya ɗaya tilo, shi kaɗai yake da wannan gwaiban. Da daddare aka na dinga kara da garin nan. Bari ga muku, har ɗan mani na je bakin titi ba gwaiba. Ɗan mani ba gwaiba. A garin makallawa da na sani ai can zan yi. Can wani da tambaya ba aka ce mun ka je kwanan Maimuna Gwarzo. Da na je gudun kar in siyo yau gobe a ce in je in siyo, sai na siyo wajen guda 5. Kuma gwaiban nan guda 5 sai da na siye su naira 1000, kowane ɗaya 200. Na saya na riƙe, na zo na kawo gwaiban nan, aka yi taimun addu'a na kawo gwaiba. Ni na ci shinkafa, amma mai dafa shinkafa ta ci gwaiba saboda juna biyu. Ka gaya min, akwai sauƙi a cikin al'amarin ciki? Babu sauƙi. Sannan wannan ne yasa Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi. Ka duba wani ɗan, tun daga samun cikinsa rashin lafiya ya kama mamashi kenan har sai an haife shi. Akwai wanda duk wata ɗaya ko biyu sai an sa mata hannu, an juya, an duba position of the child, an duba makwancin yaro da yadda yake.
Duk wata ɗaya. Sai halar da take sha da zaka ce mata dama yaron nan ya mutu, na rantse da Allah ka shiga cikin file ɗin makiyanta har abada, tare da fa wahala yake bata. Ce malama ai yaron nan gwanda ya mutu ke huta, to lallai ta saka a sunan makiyanta. Kenan duk wahalan dai tana son kayanta. Kai ko naƙuda take kace mata to wannan naƙudan ba dan gwanda yaron nan ya mutu ba a ciro shi ki huta, a ce a'a gwandan tashan wahalan ya fito lafiya. Baiwa Allah. Can ka je ka duba gefen mahaifin, irin wahalar da ake sha game da ɗaukan cikin, da yadda za a yi ta hidima, da yadda za a yi ta wane ne har zuwa haihuwa. Za mu yi sallah a masallaci, ka ji mutum ya zo kusa da mu ya ce malam da Allah iyalina na kan gwiwa, da Allah a sama addu'a. Ka same shi bai da natsuwa. In ko aka ce an shiga zai ta labor room, yana asibiti baya zama, sai daga yana ta dawuro ya kai ya komo. Da an dan fito sai ya matso kusa da likita, ce me ake ciki ranka daɗe, ko me ake ciki nurse, ce a ba komai insha Allah akwai alaman ci gaba. Ce da Allah ya gaya mun gaskiya, ya gaya mai gaskiya, sannan ya koma. Ya duk inda ya tuna wani masoyi sai ya kira shi a sama addu'a. Maman yara tana kan gwiwa, tana ɗakin haihuwa, sama addu'a. In ku an ce za a yi aiki, to hankali ya gama tashi. Jama'a akwai mutumin da aka yi ma matarsa aiki tun 9 na safe ake za a yi aiki. Ga watan Ramadana a wannan lokaci azumi ne, amma ina tabbatar muku an yi aikin zuwa dab da magariba, ba a fito da ita daga labor room ba, an dan samu akasi, ana mata wasu abubuwa a cikin cikinta. Wallahi nake gaya muku, mutumin nan ya manta yana azumi sai ƙarfe 11 da minti 20 da wani abu na dare. Azumi har magariba yayi, har isha yayi, amma ruwa, a single drop of water bai sha shi a cikin cikinsa. So da hankalinsa shine ɗa ya samu, ya uwar za ta kasance. Irin wannan tashin hankali da iyaye ke shiga, kuma kai ɗa a haife ka, ka taso kana da ƙarfi, kana da dama, iyayenka har su nuna ga abin da suke so. Da Allah ja mun ruwa bokiti ɗaya, sai kin zumbura baki. Wance zan je ka makaranta, wanke mun kwanukan nan da tukunyan nan. Mama ni kadai ake sa aiki a gidan nan, in dai na ba gidan ai shikenan, ba gidan muna. Sai me mamanki ma wani gida ta baro ta zo, tabi ki da ke naki baban mana da tausayi, tabi Allah ya hada ki da wani ƙwallon dan banza. Allah wanda la yurqubu fi mu'minatin illa wala dhimma. Ki gane kuskurenki, tabiya ko kamanya, ai da ba wanda ya kulle miki ƙofa, tabi mana, tabi. In na bar gidan ai shikenan, bar gidan, tabi, sauka lafiya. Allah wallahi sai kin haɗu da wanda tamkar an karanta mai yadda kike zamantakewa da mamanki. Allah ya kwalla da ke da safe, ya ƙara kwalla da ke da yamma, ko ƙara kuma Allah ya jarabce ki da san shi fiye da san da ke, fiye da san da shi. Ba ga yadda za da kin sa ƙafa ɗaya kaman zaki tafi, ki ce wallahi dan dai ina son ka ne, dawo. Ba ga yadda za a tsiya ba ne, ai tsiya ce ai. Wallahi sai Allah ya haɗa ki da ƙwallon ɗan banza wallahi. Tsawa wallahi in ya sallama zai shigo sai kin ji kaman zaki ke zuwa. Eh, abin da kika yi mata ne, kika yi musu, ga yanan za a miki cikin sauƙi na zaki. Jama'a iyayen nan su ne gatanmu, da bazarsu muke rawa in ji malam Bahaushe, da addu'o'insu muke ganin ci gaba. Abin da kake gani yana maka kyau a rayuwa yana da alaka da yadda ka ɗauki iyayenka. In ka ga abu ya kwance ma, ya sukurkuce, igiyar ta ƙwace ma, ka neme ta ka rasa, je ka duba alaƙarka da wane? Da iyayenka. Allah ya ce mun gaya wa ɗan adam game da iyaye, wallahi ya hankali, ya ɗauki nauyin rayuwarsu, ya abin da duk ya dace. Ina magana da wani aboki na tela ne, babba ne, yana ɗinkin manyan mutane a ƙasar nan. Shekaran jiya muna waya, sai nake ce masa ana ɗauka da na kira ka zan ji kana Saudiya. Sai ce ai na daɗe ban tafi umra a azumi ba, saboda ayyukan mutane da kamfani na muke yi sai mun kammala.
Ya ce to daga an gama bayan sallah ne sai in ɗauki baba, sai mu je mu sha Zamzam, ta yi sallah a harami, ta huta. Da kanta nake cewa kwana nawa kike so a yi? In ta ce kwana 10, ya ce ba za mu wuce 10 ba. In ta ce sati 2, ce to sai mun yi sati 2 na cif, sai mu kamo hanya mime mu dawo. Kama kun ji mutanen da suka san muhimmancin wane iyaye. Akwai wanda zaka samu saboda muhimmancin iyaye, idan iyayen shi na tare da iyalansa, to ba a yin abinci a gidan nan sai abin da mama ta ce tana so. Mama ina kwana, ina gajiya, ba gajiya, zan fita, mama me yake so a dafa yau? Idan ta ce alale, to duk gidan nan alale za a yi. In ta ce tuwo miyan kuka, shi za a dafa. Idan ta ce face-face za a yi. In ta ce ɗan wake, ɗan wake za a yi. Idan kika ce ke mata ba za a yi ba, sai ce ke sa kuɗinki ki dafa abin da yake so, uwa ta abin da take so kenan, kuma wallahi shi za a yi. Ce domin ta fi min ke zan iya canza ki, ita ba zan iya canza ta ba. Lallaba ta nake mu rabu lafiya, ke ma lallaba ta ki kike a can. An gane ai. Wata rana da wata ta nemi ta ja hankali, ya ce ke daga nan fa kike kunsawa kina kai musu. Ƙarya ne? Ke daga nan kike kunsawa kina kai musu. Sai ya ce mata, shinkafa ta idan na siyo ba a gidan nan kaɗai take karewa ba, amma na taɓa ce miki me yasa shinkafa take karewa da wuri? Saboda iyayenki iyayena ne. Abin da ya gaya mata kenan, ce dan kin auna kin kai musu ba komai. Na taɓa gaya miki. Ya ce mata so nawa zan dawo in ci karo da kula, kin zuba kin ba ƙaninki ya kai gidanku, na taɓa ce miki me yasa? Kin taɓa gani a fuska? Ce to wadda ta yi sanadiyar wannan arzikin ita ce wannan matan. Sai ya nuna wane uwar shi. Ce to ki hattara. Ce ke ban da ke ma wata ran lalura ba zai sa mu ɗauko baba ba mu kawo ta gidan nan ta wata zauna. Nawa za ka ga uwar mata ta yi jinya a gidan wa? A gidan yarta inda take aure. Kwana-kwanan nan akwai baba, uba sosai ya mutu a gidan da yarsa take aure. Kuna gane maganar nan kuwa? Babu wani wanda zai ɗauki nauyin ciwonsa. Mijin ya ce ma matan zan ɗauko baban kawo shi gidan. Kuma matar ba ita kaɗai ba ce a wurin shi, ku ji da kyau. Ya tara sauran mata ya ce wannan baban wancan ni ne na ce zan kawo shi nan ya jinya, za a dinga kai shi asibiti yana ganin likita. Kada wadda ta canza mai fuska, kada in ji wata ta yi mishi abin da ba daidai ba. Sai ya ce musu in ko aka yi ba daidai ba, to Allah ya kai ran da ke ma wannan lalurar zai samu naki iyayen, to za ki ga abin da za a yi. Ina tabbatar muku bawan Allah na a nan gidan ya zauna, ya sama mishi ɗaki mai kyau. Matan sai su tafi su zauna da wannan baban ɗaya daga cikinsu, a taya shi mai hira a matsayin dattijo, a mai farau-farau, a mai waye, a kai mai, ya te musu addu'an albarka, su dawo a yi abinci a je a kai. Duk wanda ta abinci da kanta za ta yi ta kai masa. Shi ma in ya zo ya je a hira a dawo. Kwana-kwanan nan wannan mahaifin ya mai ya rasu. Kafin ya rasu Allah ya bashi ikon yin magana, ya tattaro matan gaba ɗaya, ya musu addu'a, ya musu addu'a, ya ma 'ya'yansu addu'a, ya musu dukkan fatan alkhairi, ya nuna musu muhimmancin mijinsa a rayuwarsu. Sannan ya kwanta ya mai ya rasu. Me fa wannan daɗi? Duk wani baza da kaga ana rawa da shi ta iyaye ce. In ka ce ƙarya ne, ka sa su a cikin dustbin kaga me zai faru da kai. Kai kwata za ka faɗa, na rantse da Allah. Ina gaya muku wannan magana. Ba a wasa da iyaye. Ba a wasa da iyaye. Ka daina wasa da iyayenka. Duk abin da kake so, bi su za ka samu. Ka bi su za ka samu, bar guji. Akwai wani wanda yake ɓoye ma baban shi kuɗinsa. Bai san baban shi ya san yawan kuɗin, wai kai ya dinga ɗora mai nauyi. Ranar sai ya je sai wani fili. Ashe filin sojoji ne ya siya. Yana zuwa an je kawai an je bulo. Kawai soja ya zo ya kalli masu aikin ya ce, kai me kuke a nan? Suka ce an samu gini ne, wa ya sa ku ya ce to don kuna son rayuwarku kowa ya watse. In kafa ku ta ƙara taka nan, in na kai ku ga drum, to sai an manta yayin da kuke.
Aka ja ga mai wurin nan, kai an kore mu daga gini. Ya rasa yadda zai zo wurin, kuma ya sai wurin nan kusan naira miliyan 3. To ya za a yi? Babansa kuma bai san an siya ba. Sai je san baban shi ya zo na ya ce, baba ka yi haƙuri, na yi ba daidai ba. Ce me ya faru? Ce baba na sai fili kuma na faɗa ma ƙaddara. Ce wace irin ƙaddara? Da ya gaya mai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me bare? Ya ce ai na sojoji ne. Ya ce soja? Kai me kai ka siyan filin soja? Ya ce to ba komai, in Allah ya so Allah zai dawo ma da kayanka. Sai ya ce gobe ka dawo da safe. Baban ya ce ma yaron gobe ka dawo da safe. Ya ce to baba. Jama baban nan matsayinka na tsoho, baban nan ya yi sallah, ya tashi da daddare ya gaya wa Allah. Ku duba, in wani uban ne bai zai ce Allah ya ƙara. Baba ka son san kuɗinka ba? Ya ce ka dawo gobe. Baba ya kwana sallah, ya kwana sallah. Dama kuma ba wani bacci suke ba. Mage in je su kuwa a kwano suna ji. Bera in ya cika damun mutane suna ji. Kai yake ta baccin ka a ruwan sama a ɗauke ma baka san yau. Jama'a me zai faru? Safiya na yi aka ce ai sojan na Air Force ne. Nan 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 kawo mando. Baba ya tashi da yaransa. Aka je babban mutum ne a cikin sojojin. Ya je ga wasu sojoji wanda sai an gansu za a gan shi. Ce da Allah ina so an ga mai gida kwata-kwata. Ce ya san za ka zo? Ya ce a'a. To kai waye? Baban shi ne. Ya ce a'a. Amma in aka gaya masa aka ce wani dattijo, insha Allah zai yadda ya saurare. Baba mu ba ma bin wannan tsarin. Ya ce ku yi haƙuri. Ku da ya ce mai wani dattijo ne. Shikenan sai aka ce mai wani tsoho ne kuma ya matsa sai ya ganka. Sai aka yi sa'a ya fito. A'a, sai ya ce a ce ma tsohon ya shigo. A shigowa sai aka aje shi a reception, sai shi ya fito ya zo ya zauna. Shi sojan fa bai san yaron ba, bai san tsohon ba. Kenan ce baba lafiya? Ya ce Allah ya ƙara ma girma, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara mana irinku da yawa. Wannan ɗana ne kuma kuskure ya yi. Kaji kaji abin da ya faru. Ya ce to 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 to. An zo an gaya mun an ce an ga wasu suna aiki a fili na, ƙananan sojoji namu suka gansu suka kore su. Dama shi ne ya siya ya ce kai ya aka yi ka sai fili na? Ce wallahi ni ma dai ta hanyar wane wane wane. Ya ce ai sai ku dinga bincike ko haka zai ka je ka sai wurin mutane. To nawa ne kuma na ce duk wanda aka ƙara gani a filin na a kawo shi, in ya shiga gaduru mai aɓace kenan. Baban ya ce dalilin da ya sa na zo kenan, ina roƙonka don Allah, don girman Allah, Allah ya ƙara maka girma, Allah ya sa ka yi shugaban sojojin sama na Najeriya. Duk ya mai addu'a ya gama. Sai ce to shikenan, mu ga takardunka na gidanka na filinka. Sai ya kama ya gani sai ce to ka ganawa tun lokaci kaza na sai nawa. Ka kai naka ma zuwa aka shirya takardar ƙarya, ni ka ga ta takardar gaskiya ce. Macuta ka haɗu da su. Sai ce to ni ma ina da uba, kuma mu an nuna mana girman iyaye. Yace dalilin wannan ya sa ba komai ba ne wannan. Je ka ungo takarda ta ma, tawa takardar ungota. Ko sai ya ɗauki takarda sai ya rubuta agreement a matsayin ni ne ma na siyar ma. Kuna ji kuwa? Irin shi ya siyar mai, ya rubuta ya sani ya ce sa hannu baba, kai ma sa hannu. Yana da wani ɗa ya kira shi ya ce kai ma sa hannu. Ya ce je ka, amma ka ci albarkan mahaifinka. Suka fito sai baban ya ce masa a hanya, gobe ka ƙara zuwa ka je ka sai abu ban sani ba. Eh, ka ga ranar iyaye ko? Ka ga ranar iyaye ko? Kun ga ranar iyaye ko? Kuskure ne abin da muke yi, ba mu damu da su ba kwata-kwata. Allah ka shiryar da mu. Ko ka ga mutum ya auri mata wata 'yar magyazuwa, amma gaba ɗaya ya ɗauki hankalin shi kakaf zuwa kanwa matar shi, uwaye ko oho. Azumin Ramadana ake yi, sai ya kawo chips sai ya ce ta soya, amma ta soya a can ƙurya uwaɗaka can. Ita kuma mama da baba a tura musu kunun tsamiya da tuwon da aka dafa ko shinkafar da aka dafa, ko ɗan ganyen nan da ake zubawa masu mama ba za su gani ba.
Su ko nan ta abin da ka sani an tanada. Mama ko oho, baba ko oho. Su kuma duk abin da ka ba su godiya suke yi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baka masu yi maka, Allah ya kaza. Zaka ji addu'an kullun a haka, kullun a haka. Ya ku ƴaƴa, da ni mai magana da duk mai saurare na, mu kalli wani abu. Iyayenmu ko ƙarya muka yi musu muka ce ba mu da shi, suna yadda, sai ga sun biyo da addu'a. Amma matanmu a cikin kashi 100, kashi 1 ne ke yadda idan mun ce ba mu da shi. Kashi 99 sai an nuna maka ɓacin rai ko an nuna maka canjin mu'amala. Iyaye fa, da ka ce mama wallahi babu kasuwa ce Allah ya buɗa, kuma za ka ji haɓɓaɗa take yi, tana ai yaran nan kasuwan kwanan nan nasu ba ta tafiya, har tausayin shi nake ji. Ƙarya fa yayi. Amma mama har tana ƙarawa, tana ce tana gaya ma jama'a a sa shi a addu'a. In wani ya ce zai je wurin shi ne, wace kaka je, ba yi da shi, da yana da shi ni ma da na gani. Kuma ƙarya fa aka yi mata. Ke ku a yi miki gaskiyan ma ke, amma sai kin juya baya, sai kin canza kamanni, sai kin canza yanayi, sai kin nuna ke baki san wannan ba. Da yawan mu fa ba ma biyan bashin iyayenmu. Idan kuɗin su ya zo hannunmu ba ma maidawa. Amma ku ga mun matan da ba a maida bashinta. Uwa da za ta sa kudinta cikin lamarinka ba ta tambaya, ba ta tambaya. Bar ku ji, wata rana mahaifiyata takan cashe shinkafa, an gane shinkafa ai, ta cashe ta dinga mai saidawa. Wata rana sai na je, ana cikin wannan yanayin ba cash ɗin nan, sai na je na gaishe ta, sai ta ce kaga shinkafan nan babu cash yanzu, abin da nake so da kai kawai ka ɗauka. Sai na ce kamar ya ce ka ɗauka, ka je duk sanda nan gaba na ga ina da buƙatar kuɗin nama magana, kawai ka ɗauka ka tafi. Haka za a yi. Eh, na ce local nawa ne? Ta ce tiya kaza ne. Na ɗauka na sa a bayan mota na kamo hanya. Na cinye shinkafan ko ƙwayarta babu ragowa. Amma kun san cewa na cinye shinkafan nan tun farkon cashless policy, amma har yanzu da nake maka magana zuwa yanzu ba ta taɓa yin maganan kuɗinta ba, kuma kuɗin nan sun kai 40,000 da wani abu, ba ta taɓa yin magana ba. Uwa ce ba. Amma a tsakankani la Allah sau nawa iyali za su ce akwai wata 1,000 ba da ta shige cikin cefa ne, ko katina, akwai wata 200 ba nan. Eh, a ai wannan mu gaya musu gaskiya, su sun san haka ne. Ran nan fa wancan za ta makaranta baka nan, na bata kuɗin mota, wane ma za shi ran nan ma wane ya tara wanki, na ba ci kuɗi ya sai sabulu. Ah, 130, 150, ga 40 can shiru kake ji, ba a ce ƙala ba. Kuma yanzu da zan buɗe baki in ce mamaki yafe, wallahi za ta ce na yafe. Amma ai ni ba girma na ba ne, ni ba girma ma ba ne in ce a yafe. Ni kuma na yi shiru ne, na san akwai sanda za ta buƙaci kuɗi, na sani. Almuhim shine iyaye daban ne, daban ne. Na rantse muku da Allah, duk bala'in da ka shiga, in dai da kai da iyayenka kuna da alaka, zaka fita, zaka fita wallahi. Kowane bala'i ka shiga zaka fita. Ko kun san wani mutum yana neman wata mata a zamanin Abdullahi dan Abbas, sai ta ki yadda ta aure shi, sai ta auri wani, sai kishi ya kama shi. Dab da za a yi auren ta ce wane take so, shi kuma sai ya ce kai, ba zan iya rayuwa ba ina kallanta a gidan wane, wallahi sai dai a rasa. Ya je ya kashe matan, ya ce in rasa shi ma ya rasa. Yanzu ya kashe ta. Daga baya sai zuciyar shi ta wata laushi, yana da na sani. Sai ya samu Abdullahi dan Abbas ya ce ya Abdullah, na taɓa kisan rai, kaji yadda aka yi, ina so in nemi gafara wurin Allah, me kake ganin zan yi Allah ya saurin yafe min? Dan Abbas na buɗe baki sai ya ce a ummuka hayya? Ya ce mamarka tana da rai? Sai ya ce ta rasu. Sai ya ce to ka je kai ta ayyukan lada na sadaka da waye, Allah zai yafe ma. Sai dan Abbas ɗalibinsa sai ya ce masa akramakallah, me yasa ka tambaye shi mamarsa na da rai? Sai ya ce domin ni a duk duniya ban san wani aiki ba da zai iya saurin kankara abin da ya aikata Kaman biyayya gawa. Shi yasa nace da uwarsa na da rai, to ya je kawai ya gurfana a gabanta, ya ta kyautata mata, duk girman kisan da yayi Allah zai mai. Cap. Kuna ji ba? Yace shi yasa nace uwarsa na da rai. In tana da rai ya zo da sauƙi, kawai ya je ya sa ta gaba ya mata biyayya, aljanna sai ya shiga. Yace shi bai ga abin da ke saurin kai mutum aljanna ba irin biyayya gawa iyaye. Allah ka shiryar da mu. Na yi wannan dogon bayanan ne domin da yawan mu muna da iyaye ko ɗaya ko biyu. Mu canza alaƙa da su, mu daina sa musu damuwa, kan mu zama mu ne hawan jininsu. Mu dinga sa musu lallashi, mu dinga sa musu farin ciki. A gabansu kaka ɗauki kanka kowa, sun isa su sa ka, sun isa su hana ka. Ka daina ɓoye musu samunka. In ma ka samu ka zo ka ce suna da buƙatu. Ka daina siyo musu suturar da ba su suka zaɓa ba. Ka dinga tambayar su me suka fi so. Domin matarka ta gida ma 'yar magiya wannan takan ce ga abin da ta fi so. Ba matar da ake sai maka kaya yanzu sai ta zaɓa. Magana na gaskiya ne? Dukan kuke faɗa abin da kuke so. Ce mai gida ni dai wallahi wannan sallar leshi nake so, wata leshi sabuwa da aka fito da ita. Ne wallahi hijabi na so nake in sa marsandi. Ba haka ba ne? Haka ne? Ku ke zaba. In har mace za ta zaba, wa ya fi cancanta ya zaba? Uwa. Uwa. Ce baba me kika fi so, leshi za a miki ko atamfa? Kai ko material ta ce ai mata, ai mata material. Baba wanne kike so? Kaza nake so. Ai mata. Ai mata. Kuma a daina zuwa ana mata wani dinki a ce dan tsohuwa ce, a je a mata dinki wani Buba, wani hannu katoto kamar a tura yara a cikin nan. A tambaye ta dinkin da take so. In ta ce ai mata rafa, ai mata rafa. Ce kai ni ma ban mutu ba, a min rafa. A matar kama rafa take cewa ai mata, kita ma ai mata rafa. In ta ce ai mata fitted, ai mata fitted. Ai mata fitted. Baba takalmi ba, in ta ce heel, a sai mata heel. In ta ce kwaras-kwaras, a sai mata kwaras-kwaras. A daina zuwa ana musu wani kitso ƙwaya uku, wasu manya-manya, kamar kitson wankan gawa. A tambaye ta babu wani irin kitso, wanta ce guda 200, ka biya a mata 200. A daina zuwa ana yaudaranta ana siyo mata basilin kawai tana shafawa. Idan ta ce ita ma a siyo mata set na me? Na mayamayai, a siyo mata abata. A sai mata hoda da zai dace da wa fatarta. Sai mata foundation, sai mata foundation, sai mata foundation. In gari ya waye a daina haɗa ta da ɗumame, sai in ta ce tana so a siyo mata Swiss bread, Swiss. Ba wani maganan dukan ƙato, lumana, mu zauna lafiya, tashin hankali, duk ba shi ba. A siyo mata mai yanka yanka, a nemo mata bota ta shafa, ta ma ta ƙare da kyau. Ba kawai dan ta zo tafiya ba shikenan sai a ta hada mata komai. Ke ma ba aikin kare ki yanzu ba sai dai ki ta haƙuri ba. Tuwantu mala ya ce a dinga siyo mata barbecue da tuwantu, siyo mata irin nata, shayi a hada mata mai kauri, a juya mata rabin gwangwanin madara. Haka ake yi, a soya mata kwai. Amma kawai da an tashi dumame sai ka ji an ce sai dumame wannan irin na baba ne, ko dumame ne irin na baba, amma ba irin na madan ba ne. Eh, ita madan ba ta cin dumame sai baba, to da an raina baba. Ban ji ba. Kun gane abin da malai ke cewa? Shi ma irin na baban mai gida, amma ai baban kike ba za ki mata haka ba. Wannan gaskiya ne abin da malai yake faɗi.
Baba ta mai gida ita za a haɗa mata wannan. Amma taki, a'a, ai ba haka. To ku ji tsoron Allah. Duk tsufan da ka gani tattare da su, da sannu a kwana a tashi, kai ma za ka zama haka. Kai ma za ka zama. Ƙila ma nasu tsufar ce ta fi taka kyau. Allah ka shirya da mu. Wasainal insani bi walidai. Mun yi wasiya, mun yi wa'azi ga mutum game da zamantakewar shi da mahaifansa. Malam ya ce i'tiradun, nan Allah ya gitto da wata magana fi athna'i wasiyyati Luqman, a tsakankanin wasiyar da Luqman yake maɗansa, li bayani anna haqqal walidain, don ai bayanin cewa lallai haƙƙin iyaye yattabi'u haqqallahi fi rutba, shike biye da haƙƙin Allah a wajen aji da matsayi. Wato martaba martaba ne. Martaba farko haqqullah, martaba ta biyu haqqul walidain. A fara kauda na fara ba da na Allah, sai a ba da nawa? Sai a ba da na iyaye. Ai amarnahu, mun umarci mutum an yubirrahuma, ya zamo mai biyayya. Fa yajibul muhafazatu alayko, wajibi ne kiyaye haƙƙin iyaye ba da hifzi haƙƙin lahi ta'ala, bayan kiyaye haƙƙin Allah ta'ala. Ai amarnahu an yubirrahuma, mun umarci mutum namiji ko mace biyayya ga iyayensa, ya kyautata musu. Kamar an ce me yasa, sai ce hamalathu ummuhu, mahaifiyarsa ita ta ɗauki nauyin cikinsa, fa wahanat, tayi rauni a lokacin cikin nan, tayi rauni. Ka duba yadda mai ciki ke cikin rauni, zaman ba daɗi, tsayuwar ba daɗi, tsuguno ba daɗi. Wata fa daga lokacin da ciki ya kai wata 6 ko 7, fitsari ba ta iya tsugunawa ta yi, sai dai ta yi a tsaye, sai dai a tsaye. So daga ta tsuguna za ta ji kamar za ta kashe ɗan, kamar ƙafafuwanta za su lankwasa ɗan. Ita kuma da ta yi abin da za ta ji kamar ta cutar da ɗan, to gwanda ita ta cutun. Ita kenan kullum fitsari tana fitsara ƙafafuwanta, tana zuba ruwa. In ta zauna dole sai ta sa hannaye a baya, ta sa turaku da dirka, zaman ba zai yiwu ba. Ana nan wani lokaci sai ka ji ɗan ya nuso ta ta nan, haka za ta sa hannu ta riƙe, ka ganta tsakinsa fuska zuwa can, sai ya ƙara juya, sai ya miƙa, sai ya nushi can, haka za ka ta ƙara riƙe nan. Ka ji ta wuni tana, yau yaron nan ya tokaro min ƙahon zuciya tun safe nan ɗina ya tokaro nan. Kuma ita da za ka ce mata tun da ya tokaro ya mutu mana, a'a, za ta ce gwanda ya kwana 10 yana tokarowa, kwana 10 yana tokarowa, ba matsala, ba matsala. Ka ji ta ce mara tun ɗazu mara yaron nan ya tokaro ƙasa. Ko ka ji wani abin tausayi da mai ciki za ta baka shi ne, in ta yi awa 2 ko 3 ba ta ji ya yi motsi ba, in ta daki nan bai motsa ba, ta daki nan, ta nemi ruwan zafi ta yi mai ta sha bai farka ba, sai ka yi tana yaron nan ko yana da rai ko ya mutu. In ya kwana a haka, to a taimake ta, a bata kuɗi ta je ta yi scanning, ta gane position ɗin yaranta, domin ba ta da kwanciyar hankali saboda baya motsi. Alhali ba in yana motsin fa nushin ta fa yake da tokari, yanzu kuma ya daina motsi, kuma ta shiga damuwa, me yasa ya daina motsi? Me yasa ya daina motsi? Iyaye mata, da me za mu biya ku? Da me za mu biya ku? Shi yasa wanda bai san girman iyayen shi ba ya shiga uku. Idan na ji labarin an ce ɗa ya kashe uwa, nakan zauna in ta mamaki in ce wai wannan zai iya faruwa? To ba din ya farun ba, ni wallahi zan bar shi a matsayin tatsuniya ne. Ni ba zan taba yadda ba in ce wannan tatsuniya ne, kai dai a dai ba mu labari, ga ta nan ga ta nan ku ta zo mu ji ta. Amma da yake na ga yana faruwa, wanda yasa na koma na ce to Allah ya kyauta. Ɗa ya kashe uwa, ko ya dinga nuna ma uban shi hannu. Wai ɗa ne ya ce baban shi, baba ko ka ƙyale ni in zauna lafiya a gidan nan, ko ni ko kai. Tun daga nan baban ya ce, wane ni kake ma haka? Sai ya ce mamaki kake yi? To ka ƙara gigi ka ce za ka gaya mun magana. Baban yana da wasu 'yan sulalla, kawai sai aga yana naɗa kayan shi zai bar gidan. Aka ce ina za ka? Ce ni na san wata ran suna na gawa.
Don ba zan iya gani ban yi shiru. Shi kuma ya ce kan mai fada. Da aka lallabi baban nan ya zauna ya haƙuri, sai ya ce to ku yi haƙuri zan ja katanga. Yana can ni ina in na mutu, shi da sauran ƴan uwan shi sa tattauna akan gida su ga abin yi, amma ni kan ba zan iya rayuwa da wannan. Har mun kai wannan zamanin, ɗaya ce baban shi ko ni ko kai. Allah ka tausaya mana. Wahnan ala wahnin, uwa tana rayuwa in tana da juna biyu rauni akan rauni. Ai da'ufat lil hamli, tana samun rauni a dalilin ciki. Wa da'ufat lit talaqi, haka kuma rauni a yayin naƙuda. At-talaq shine lokacin da take naƙuda, in ta yi yunƙuri, ta yi yunƙuri, ta gama ɗa bai matso ba, bai sako ba, ƙarfinta sai ya ƙare, sai ta koma ta numfarfashi. Shikenan, na kusa tafiya, na kusa tafiya. Ta ba abin da ba zai fito a bakinta. To abin da baka tsammani, za ta yi wasiya a wannan yanayi, za ta nemi gafara, za ta nemi yafiya, a kira mata kowa ta nemi gafararsu. Zuwa can ta ce, a ce to ki dai ƙara ƙoƙari dai, ki ƙara yunƙuri. Ta ce ai duk ƙarfin ya ƙare. Shine malai ya ce da'ufat litalaq, a yayin naƙuda nan ma ta yi rauni. Sannan wa da'ufat lil wilada, in ta tashi haihuwa ɗan zai fito, nan ma rauni. Likita ta ce ya haƙuri, an zo digiri kaza, an zo kaza, centimeter kaza, yanzu nan zai sauko. Ce to shikenan, tafiya ta tazo, jama'a ku yafe mun. Abin da zai faru zai faru. Wata a dalilin haihuwar kama sai ta ƙaru, sai ta yage ta dare, amma wallahi bai dame ta ba, ita ta yadda ta daren. Wata ma ba ita take darewa da kanta ba, ƙara ta ake yi. A duba ɗan ya sha bombita, ya sha milo, ya sha 3 in 1, ya yi mulele, ya yi murgujeje. An duba an ga ba zai iya fitowa kai tsaye ba, sai dai ka ji an ce kawai ki haƙuri za mu ƙara ki. Jama'a, ka gaya min hankalinka kwance lafiya kalau a yanka ka, haka za a sa wuƙa irin ta likita mai kaifi a tsaga ta dan kai ka fito, sannan a koma ana ɗinke ta, sannan ta koma tana jinya, ga haihuwa ga jinyan wannan taban da ta samu, duk saboda kai. Kuma a tashi wankinta ya dinga gagaranka, abincinta ya gagare ka, maganinta ya gagare ka. In mata ka bata da lafiya, ka kwashe ta zuwa asibiti, ka bi mata layi, kana sannu sannu my dear, sannu dai, sannu sweetie, sannu kaza, sannu kaza. Uwa kuwa sai ka nemo wani ɗan ƙaramin ƙaninka, sai ka ce zo ka tafi da mama asibiti, zo ka tafi da mama asibiti, ga naira 2000, idan kuɗin maganin ya wuce haka ka ce su baka takardan, an dawo za a siya. Ita kuwa zai ce mata ga 5,000, in akwai ƙari ki maza ki kira ni zan yi transfer. Ikon Allah, za a yi ma madam transfer, ita mama ba ta san transfer ba. Idan mama ba lafiya sai a siyo mata matsala takwas. Ba ku san wani magani wai shi matsala takwas ba? Eh, za a gani mutane guda takwas a ciki, kowa da irin ciwon shi. Wannan ya riƙe kai, wannan ya riƙe wuya, wannan ya riƙe nan, wannan ya riƙe nan, wannan ya riƙe kafa, wannan ya riƙe tafin kafa, wannan ya riƙe dan yatsa, wannan ya dafa ido, wannan ya riƙe kunne, wannan ya riƙe haƙori. Wai matsala takwas. Wato wannan maganin yana maganin ciwo takwas. Sai a je a sayo mama, sai a aji. Sai a ce mama idan kanki ne shine dai, in baya ne shine dai. Ita waccan yar magiya zuwan me ya hana a siyo mata matsala takwas? Ita me yasa ba a sai mata matsala takwas? Akwai wasu mata wanda ba za su je aljanna ba. Ku ce su waye? Su ne wanda suna kallon mazajensu sun tare musu, sun bar iyayensu cikin wahala kuma ba sa musu nasiha. Ku tambayi Malam Muktar. Kafin Ramadan akwai matar da ta kai mijinta kotu a ƙasar Saudiya, ta nemi a raba aurenta da shi. An tambayi me yasa kika kawo ƙara? Ta ce yau shekara na kaza da shi, amma tsawon shekarun nan yana fifita ni akan wa mamarsa, kuma na nuna masa ba a haka, ya ƙi ji, sai na ga kai in yi sanadiyar zuwa shuta. Kuna ji na ai? Kar ku ɗauka wai wani abu ne ta gani ko ya tsiyace ko waye, yana da wadatar shi.
Ta ce dan yi sanadiyya ya je wuta. Aje Allah yana cewa ka kula da matarka ba ka kula da uwarka ba, ni gwanda mu rabu, ya koma ya zauna da mamashi. Alƙali ana zuwa ya ce samun irinku a duniya yana da wuya, na kashe auren. Me yasa? Ya kama dalilansa. Ya ce daga ciki sahabbai da yawa sun raba auren 'ya'yansu da wa matansu a dalilin da suka ga 'ya'yan sun rabu da tsarin addini da tsarin abin da ya kamata a yi. Da wannan na raba aurenku domin ka tare wa matarka ka barwa, ka bar uwarka. Shi yasa na ce da yawan mata ba za su aljanna, don su buƙatar su a yi musu uwa koko. Yanda za ka zo ka zauna da matarka sai ta kawo request, sai ka ce mata kuɗi na 30,000 ina so ne in je in fara hidiman mama, sai ka ji ta ce to mama dai ai mama ce, kuma koyaushe ne ai za a yi mata, ba gwandun mu a fara mana ba, ka san irin ɗinkin mu ya fi tsada, kar mu je mu rasa daga baya, in zo ban sa kayan sallah ba, tunda ba uwarta bace. Amma da zai ce mata, da a lokacin da ta ce tana da request, ya ce ayya ai yanzu nake so in je gidan mama mamatta, zan je ne ko ba komai in ji mai bukatunta na sallah a yi mata, tuni za ga ta kama kafar shi, kai mai gidana Allah ya ƙara mun sanka, munafuka a rugunguma. Ku dai a tare muku iyayenmu ko oho? A tare muku iyayenmu ko oho? Kai, kuna da matsala ba? Kuna da matsala ba? Jama'a wannan ba addini ba ne, wannan ba tarbiyyar musulunci ba ne. Saboda ka rauni uku, raunin ciki, raunin naƙuda, raunin haihuwa. Sannan duk bayan an haihu kuma ta fara bautan shayarwa da hudda da ƙazanta, da hudda da tumbuɗi, da hudda da amai, da hudda da ɓanna, ta dinga kenan. Wa fisaluhu, har akai lokacin yaye, ai fitamuhu, yaye kenan, fi amaini, a tsawon mene? Shekara biyu. Da cikin haihuwar da yayan shekara biyu. An wahala a shekara biyu ana ta fama da a goya ka, kai ka can, kai ka can. In baka yi bacci ba, ba ta bacci. In baka yi bacci ba, ba ta bacci. Ba ta bacci. Sai ka yi bacci za ta yi bacci. Wa qulna lahu, Allah ya ce mun ce ma dan adam anishkurli. Allah ya ce ka gode mun, ni da na samar da yadda za a yi a samar da kai, shine thumma sabila me yassara, ka gode mun da wannan. Wali walidaik, iyayen naka ma ka gode musu, ka kyautata musu, ka yi musu alkhairi, ka ja su a jiki, ka saurari kukansu, ka share musu hawaye, samunka ya zama nasu, wadatarka ta zama tasu, kafin ka kalli kowa ka kalle su. Wa yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini. Duk abin da zaka bayar iyaye su fara samun nasu, wal aqrabina, da ƴan uwa na kusa, mata ta shiga, yaya sun shiga, dangi sun shiga, wal yatama wal masakini me wabn sabil. Sai da Allah ya fara kawo iyaye, sannan ya kawo ƴan uwa ko iyali ko waye da sauransu. Ilayyal masir, Allah ya ce gare ni makoma take. Kayi mai kyau, ka bi iyayen, ka kyautata musu, wurin Allah zaka koma. Baka yi ba, wurin Allah zaka koma. Za a yi makowa hisabi da irin abin da ya aikata, ai almarji shine makoma. Wannan siyakin tarbiyyar da aka fara akan tauhidi, aka zo zuwa ga haƙƙin wa iyaye, shine abin da wani babban malami Sheikh Jamil Zainu ya kalla. Wannan kissa ta Luqmanu ya kalla, ya rubuta littafinsa mai suna Kaifa Nurabbi Auladana. Kaifa Nurabbi Auladana. Littafi ne ƙarami, amma da ya kalli girma da muhimmanci da alfanun kissar Luqman ga ɗansa, sai ga ya kamata a yi mata littafi. Haka ya ware wannan kissa da wannan ayoyi, ya littafi su kutun guda, ya same suna Kaifa Nurabbi Auladana. Kila kun ga littafin ai, Kaifa Nurabbi Auladana. Gashi nan Sheikh Muhammad ibn Jamil Zainu ya ce wa huwa wajibul aba'i wal abna, da abin da yake wajibi Na iyaye da abin da yake wajibi nawa na 'ya'ya. Haka ya fara kai tsaye, ya fara ambatan qissar Luqmanu gawa ga ɗansa, ya sa mata suna Wasaya Luqmanul Hakim libnihi. Ya biyo ayoyin gaba ɗaya har dukkanin wurin aka yake ta magana game da abin da ya shafi kissan Luqmanu gawa ɗansa. Ya koma min hidayatul ayat, fiqhun da ke cikin wa ayoyin ya ciro, ya ɗauki wasaya nabawiyya muhimmatun lil aulad. To haka dai yake nuna mana kissan Luqmanun nan ga ɗansa tana da matuƙar mene muhimmanci. Shi yasa na ce ma iyaye akan wannan kissa mu tattara tunani, mu tattara hankali, hakika za mu samu alfanu mai yawa. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Lura da lokaci za mu tsaya a haka, tambayoyi ma za a yi haƙuri gobe a haɗu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, Allah ka amsa mana ibadunmu, ka yafe mana kurakuranmu, ka biya mana buƙatunmu, ka sa mana daga cikin bayinka wayanda za ka yanta a wannan yini mai albarka. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Kofa na nan ta ci gaba da neman taimako da agaji na abin da ya shafi ci gaba da ɗaukar nauyin wayannan karatuttuka. A daure kowa ya ba da gwargwadon gudunmuwarsa da yake iyawa. Waɗanda suke son su ba da gudunmuwarsu a keɓe, sai a samu ita shugaba ta majalisin tafsiri Hajiya Mas'uda, a ganta a tattauna da ita. In ma transfer za ka yi, za ka same ta, za ta gaya ma yadda za a yi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wanda suka ba da gudunmuwarsu Allah ya kai lada, ya Allah ya sa a cikin kyakkyawan ma'auni. Wancan baiwa Allah wanda tun daga ƙasar Saudiya ta turo nata bukatunta Allah ya biya, iyayenta Allah ya musu gafara, mu ma iyayenmu Allah ya raba mu da su lafiya, wanda suka rasu Allah ta'ala ya ji kansu. Insha Allah dan uwa ya ba da shawara a samu account number a rubuce domin kila wasu za su so su gani. In Allah ya so daga gobe za mu nemi ta ba mu account din, sai a sanya shi a wani abu don ya zama ana gani don a dinga amfani da shi. Kila ma kana zaune za ka iya mai turawa. Na'am, za a sa a cikin waya, gaskiya ne. To malai ya ce a waya ma za a rubuta account din a bayar, domin kila wani a wani wuri yana so ya tura baya tare da mu a nan, sai ga an samu gudunmuwa. Allah muke roƙo ya samu dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.